Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. A baya mun tsaya ne kamar haka. Yanzu za ta fara ƙara mishi ruwa, ta kuma gargaɗe su akan su yi sauri don jinin shi ya yi ƙasa sosai. Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka. Idan ba so suke sheƙa ba. Haka suka fita kuma suka wuce lab inda ake gwajin jini. Dukkansu sun san ba O group ne jininsu ba, sai dai kowanne na fatan a ce ɗayan na cikin group ɗin. Sosai zai ke ƙarfin hali wajen zirga-zirgar nan, don ita kanta da za a auna ta da an bata gado. Sai da aka auna su aka ga duk jininsu bai yi ba, sannan suka fito jiki a mace. Juyowa mai adaidaita yayi ya kalli Zee da ke share hawayenta da gefen hijabinta. Fuskarta ta yi fayau, da ka ganta sai ta baka tausayi. Shiru ya ɗanyi sannan ya ce, "Yanzu ya za a yi?" Shiru ta yi cikin rashin sanin abin yi, don ƙwaƙwalwarta ta toshe. "Ko kina da nambar wani daga cikin 'yan gidanku sai a kira?" Ɗagowa ta kalle shi, ita sai yanzu ma ta tuna da kira, tsabar yadda kanta ya ɗau caji. "Eh, amma ba ni da waya," ta faɗa cikin sauri. Zura hannu ya cikin aljihu ya fiddo tashi, "Ga wannan, ki kira da ita," ya faɗa yana miƙa mata. Saurin amsa ta, hannunta na rawa, ta shiga loda nambobin Daddy. Kai da gani tana cikin zaƙuwa. Dialing number ɗin ta tana karawa a kunnenta, idanunta na ɗurar ruwa. Line busy aka ce mata, hakan yasa ta yi dialing number Mommy. Bugu biyu aka ɗaga, Mommy ta yi sallama cikin nutsuwa. Jin muryar Mommy ya sa ta faɗawa cikin shauƙin kuka da take ta dannewa tun ɗazu. "Subhanallah, Zainab, Zainab ke ce? Hello?" In ji Mommy a ruɗe. Duk yadda ta so ta tsaida da kukan sai ta kasa, sai sheshsheƙa take, ta kasa magana. Can ta ji muryar Daddy ƙasa-ƙasa da alamu da momin yake magana. Can kuma ta ji muryar shi yana kiran sunanta shi ma, da alamu amsar wayar yayi. "Daughter, please talk to me. Is that you?" Ya faɗa cikin tsananin damuwa. Da ƙyar ta tsaida kukanta ta samu ta buɗe baki. "Daddy na," sai kuma ta fashe da kuka. Mai adaidaita yana gefe sai kallonta yake cike da tausayawa. Ya ilahi. "Daughter, ina kika shiga? Ga mu nan hankalinmu duk ya tashi, babu inda ba mu je ba amma babu ke. Ina kike? Where are you crying?" Ya faɗa kamar shi ma zai yi kuka. Jan majina ta yi sannan ta ce, "Daddy, muna asibiti, zai mutu. Har yanzu ban gan shi ba, bai tashi ba," ta faɗa cikin kuka sosai. "Subhanallah, asibiti, me ya same ki? Wa zai mutu? Wani asibitin kuke?" Ya jero mata tambayoyi lokaci guda. Kukan da take ya sa ta kasa amsawa, hakan ya sa mai adaidaitan amsar waya hannunta ya kara a kunne ya yi sallama. "Wa alaikum salam, bawan Allah, me ke faruwa dan Allah, me ya samu daughter ta? Wani asibiti kuke?" In ji Daddy hankali tashe. Asibitin ƙwararru, medical center, kuma jiki da sauƙi, amma so samu ku zo, ya faɗa calmly. To, ga mu nan, ga mu nan yanzu yanzu yanzun nan, ga mu nan zuwa." Kit aka yanke kira. Juyawa ya yi wurin Zee da ta sulale ta zauna kan wata kujera, sannan ya ƙaraso shi ma ya zauna daga ɗan nesa da ita. Kallonta ya sake yi yana neman kalmar da zai yi amfani da ita wurin rarrashinta. "Dan Allah ki bar kukan nan haka. Insha Allah Allah zai tashi kafaɗin shi. A halin yanzu ya fi buƙatar addu'a ma fiye da komai. Ki yi haƙuri. Allah baya ɗorawa bawa abin da ba zai iya ba," ya faɗa cikin rarrashi. Hakan ya ɗan taimaka don ta rage kukan sai sheshsheƙa da take yi akai-akai. Jin kanta take kamar ba nata ba, kamar ta cire ta ta jefar ko za ta huta. Shiru wajen ya ɗauka, kowa da saƙe-saƙen da yake. Duk suna jiran tsammani, yayin da hankalin mai adaidaita duk yayi gida, ya san matar shi na can hankalinta a tashe. Sake duba agogon wayar shi yayi ya ga 11 ta kusa, gashi ba ta da waya bare ya kira ta ya gaya mata halin da ake ciki. Gashi ita kaɗai ce a gidan, kasancewar duka-duka watan su 7 da aure, yanzu haka ciki gare ta na wata 5. Hakan yasa ya ji duk hankalin shi yayi gida, don ya san duk inda take hankalinta a tashe yake. Shi gudu ma yake kar ta ce za ta fita cikin daren nan, dan ya san halinta, ba ƙaramin aikin ta ba ne ta ce za ta tafi neman shi. Gashi tun ɗazu yake neman wayar ƙannen shi ba ta shiga. Komawa ya jingina da kujera ya harɗe hannayen shi a ƙirji yana karkaɗa ƙafafu. Allah Allah kawai yake mutumin da suka yi waya da shi yanzu ɗin ya ƙaraso, ko zai samu shi ma ya tafi, dan ba zai iya barin su ba a wannan halin. Zaune suke shiru na wani lokaci, can ringing wayar mutumin ta dawo da kowanne daga duniyar tunanin shi. Duba wayar yayi ya ga Daddy ne. Ɗagowa ya kalli Zee da ke kallon shi ita ma. "Shi ne, ƙila sun ƙaraso," ya faɗa yana ɗan yi mata murmushi sannan ya ɗaga. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam. Ɗana, ga mu nan mun ƙaraso, kuna ina ne?" "Ok, bari na zo reception sai na taho da ku," in ji mai adaidaita sannan ya katse kira. Kallon Zee da ke sauraron su tun ɗazu yayi. "Bari na je na taho da su." Kaɗa mishi kai kawai ta yi, ya tashi ya tafi. Lumshe idanu tai tana jin yadda kanta ke sarawa har yanzu. Ko da mai adaidaita ya je reception, waige-waige ya shiga yi don ganin inda zai hango mutumin. Yana cikin haka ya ji an dafa shi. Saurin juyowa ya sai ya ci karo da wasu 'yan sanda biyu. Ɗaya hannun shi riƙe da waya yana kira, yayin da ɗayan Yayin da daidai lokacin wayar mai adaidaita ta fara ringing. Shine, in ji mai kiran yana sauke wayar daga kunne. Bin su da kallo mai adaidaitan ke yi, gaban shi na faɗuwa. Shine wa? Me kuma nashi da 'yan sanda? Kamar sun karanci tsoron, dan haka ɗaya ya ce, "Kar ka damu abokina, ni sunana ASP Jamal Kasim, muna tare da mahaifin wannan yarinyar. Fatan kai ne muka yi waya da shi ɗazu." Kaɗa masu kai kawai yayi, dan shi bai ga abin tattago 'yan sanda ba a wannan case ɗin. "Ok, mu je, ga su can ku gana," in ji ɗaya yana gwada mishi hanya. Ba musu ya wuce, suka take mishi baya har suka isa parking space daga gefe inda wata dalleliyar mota ke a fake, securities ta ko'ina. Ƙarasowarsu wajen ya sa ASP Jamal ya wuce wajen motar ya ƙwanƙwasa. Mai adaidaitan bai san ko me ya ce ba, sai gani yayi an bubbuɗe back seat ɗin an fito. Wani mutum ya gani wanda kallo ɗaya zaka mishi ka gane ba ƙaramin mutum ba ne saboda cikar haiba da kwarjini irin na masu arziki. Sai macen da kallo ɗaya zaka mata ka san jinin zici saboda matsananciyar kama da suke. Cikin nutsuwa suka ƙaraso wajen su mai adaidaita. Daddy na shi da kallo. Sauke kan shi yayi cikin jin nauyin daddyn, ya shiga gaida su yana ɗan russunawa, cikin zuciyar shi yana gulma, wai ashe masu kuɗi ne waɗanda ya taimaka? Amsawa suka yi a tare, sannan daddy ya ce, "Bawan Allah, kai ne muka yi waya da kai yanzu?" Ƙara ɗan dukar da kai ya ce, "Eh Alhaji, ni ne." Ajiyar zuciya daddy ya sauke na jin daɗi ya ce, "To ina take? Ina daughter? Hope babu abin da ya same ta," ya faɗa cikin damuwa. Kaɗa kai mai adaidaita ya ce, "Babu abin da ya same ta insha Allah, mu je ku ganta," ya faɗa yana ba su hanya. "Yauwa, mu je." Nan suka shiga cikin asibitin bisa jagorancin mai adaidaita. Zai da ke zaune har yanzu, sai dai yanzu ta haɗa kai da gwiwa ta yi shiru, ta ji alamun tafiyar mutane na kusanto ta. Hakan ya sa ta ɗagowa da jajayen idanunta. Su daddy da momi ta hango tafe da wasu mutane da bata wani tsaya tantance su ba. Tashi ta yi a zabure ta nufi daddy da gudu. Faɗawa jikinsa ta yi ta ƙanƙame shi tana sake fashewa da kukan da yanzu ya bar zuwa da hawaye, don su ma idanun zuwa yanzu sun gaji da zub da ƙwalla. Mai da hannuwan shi shi ma daddyn yayi a bayan ta ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Ɗago ta yayi cupping fuskarta a tafukan hannun shi yana bin fuskarta da kallo. "Are you okay, daughter? What happened? Me ya samu fuskarki?" Ya faɗa yana bin fuskarta da duk sawun yatsun marukan da ta sha. Suka fito suka yi jajir abinka da farar fata kuma ta hutu. Bata ce komai ba sai ƙara komawa jikin shi da ta yi tana ci gaba da kuka. Janta ya yi wajen kujerar da ta taso ya zaunar da ita, shi ma ya zauna ya ci gaba da rarrashinta. A ɗayan ɓangaren kuma mai adaidaita wanda ya ce sunan shi Ahmad yake ba wa 'yan sanda bayanin yadda suka haɗu da su da kuma inda ya gansu. Sai da suka gama sauraron duk bayaninsa sannan ya nemi su bar shi ya tafi gida dan ya baro iyalin shi, ga kuma halin da take ciki. Ba su ƙi ba, sai dai sun amshi lambar wayar shi, sannan momi ta yi ta masa godiya da fatan gamawa da duniya lafiya. Sai da zai tafi sannan daddy shi ma ya taso daga wajen Zi da ke narke a jikin shi yana ta rarrashi tun ɗazu. Ya zo shi ma ya yi ta mashi godiya ya kuma ɗebo kuɗaɗe masu yawa ya bashi. Da farko ya ƙi amsa, amma ganin ya nace ya sa ya amsa ba dan ya so ba, ya tafi da alƙawarin zai shigo gobe insha Allah ya ga mai jiki. Daga nan ofis ɗin Dr. Basira suka nufa don Zi ta nace akan ita dai Din kar ya mutu. Sosai dakta ta yi mamakin ganin babban mutum kamar Alhaji Faruk a ofis ɗinta. Tarba da yi musu na mutunci sannan suka yi mata bayani. Ta yi mamaki sosai ganin cewa ashe ɗiyar ɗan Faranshi ta yi ma haka. Hakan ya sa ta tashi ta fara rawar jiki wajen ganin an kula da Din ɗin yadda ya kamata. Sannan ta ƙara gaya musu ana buƙatar jini cikin gaggawa dan nashi yayi ƙasa, kuma gashi babu irin nashi a hospital ɗin. Abunka da manya, waya kawai Alhaji ya yi wa family doctor ɗinsu ya faɗa mishi buƙatar shi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi a hospital ɗin da jinin. Nan aka shiga ƙara masa ana bashi taimakon gaggawa wanda za a samu a ɗan shawo kan shi kafin gobe da safe da za a ba su transfer su koma wani asibitin. Zima daga baya kwantar da ita aka yi saboda zazzafan zazzaɓi ya lulluɓe ta ita ma. Hakan yasa aka ba ta gado ita ma aka duƙufa a kansu su biyun ganin an shawo kansu. Kaka tunda aka fara iskar hadari hankalin kaka ya ƙi kwanciya, sai duban hanya take ta ga ta inda Din zai ɓullo, amma shiru kake ji. Hankalinta ne ya ida tashi lokacin da aka kece da ruwa. Idan ta tuna da kayan da ya fita da su sai hankalinta ya ƙara tashi. Haka ta zauna bakin ƙofar ɗakinta ta buga tagumi tana hango ƙofar shigowa cikin jiran tsammani, amma shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Tun tana ɗaukar abin wasa har abin ya fara bata tsoro. Tun tana jiran a gama ruwa har ta ji ba za ta iya wannan haƙurin ba. Hakan ya sa ta fito cikin ruwan tare da 'yar lemarta ta nufi gidan maƙocinsu wanda ya samo mishi fom ɗin kamfani ɗin nan. Ta daɗe tana bubbugawa sannan aka buɗe gida. Sosai maƙocin wato Malam Nasiru ya yi mamakin ganin kaka cikin wannan ruwan da ake tsugawa. Iso ya yi mata ta shigo ciki, nan ta shiga gaya mishi abin da ke faruwa cikin matsar ƙwalla.
Kwantar mata da hankali Malam Nasiru da matarsa suka yi da cewa watakila fakewa yayi har ruwan ya ɗan tsagaita sannan ya taho, tunda shi ma ya san da lalurar shi, ba zai yarda ya shiga ruwa ba. Da wannan hankalin kaka ya ɗan kwanta, sai dai still ta kasa komawa daidai. Bini bini ta kalli agogo, zuciyarta na ƙara tsunduma cikin fargaba. Haka dai matar Malam Nasiru ta zauna da ita suna jiran tsammani. Ganin har magariba ta gabato babu Din ba alamar sa yasa hankalinta ida dugunzuma. Kuka kawai kaka ke yi. Tana cewa ita dai makarantar nan za ta tafi. Tana ji a ranta duk inda Kamal yake ba lafiya ba. Tun Malam Nasiru na rarrashinta akan ta bari ruwan ya tsagaita, har ya haƙura ya je ya samo mai adaidaita na cikin unguwarsu, suka shiga da shi da mai adaidaita ya ja su zuwa makarantar. Kafin su isa makarantar ruwa ya tsagaita sosai dar har ya koma yafi. A bakin gate ɗin makarantar suka sauka suka nufi wajen mai gadi. Sosai mai gadi yayi mamakin jin wai wani suka zo nema. Nan ya ce musu gaskiya baya tunanin akwai sauran student ko ɗaya a school ɗin, dan tun hadari na fara taruwa suka fito. Dama ba yawa gare su ba, 'yan ƙalilan ne da ke ƙarasa jarabawarsu. Yau kuma suna fitowa motar school ta kwashe su ta tafi da su, don ko sun tsaya ba samun abin hawa za su yi ba. Duk da haka kaka ta yi insisting akan ita dai a duba, wataƙila shi bai fito ba. Babu yadda suka iya, haka suka shiga makarantar aka fara neman shi. Every nook and cranny sai da suka duba, babu Din, babu alamun shi. Kuka kam kaka ta sha shi har ta gode wa Allah. Da ƙyar aka rarrashe ta akan su koma gida su gani ƙila ya koma, wataƙila har da shi aka shiga bus ɗin, sai ya fake cikin unguwa kafin ruwan ya tsagaita. Haka suka fita suka shiga napep ɗin, kaka na ta kuka suka nufi gida. Kowa na addu'a Allah ya sa su tadda shi gidan. Fitar su kaka daga school ɗin ke da wuya, motar su Daddy ma ta shiga. Su ma the same story ne da kaka. Don ruwan saman ya hana Bala zuwa ɗaukanta, sai yanzu suka samu ya ɗan tsagaita suka taho. Sai dai su ma the same amsa mai gadin ya faɗa musu, su ma ba su yarda ba. Suka shiga school ɗin suka duba ko ina, babu ita, babu alamunta. Sai dai duk neman su babu wanda ran shi ya bashi su duba can bayan school ɗin, don ba su taɓa kawo ma ransu ba. Dan school ɗin na da girma da faɗi, kuma can bayan school ɗin duk jeji ne, ba za su taɓa kawo ma ransu za su nufi wajen ba. Su ma haka suka haƙura suka tafi. Wasa-wasa abu ƙarami ya zama babba. Don ko da suka dawo gida babu Din, hakan ya sa hankalin kaka ya yi ƙololuwar tashi. Kuka take tana faɗin dan Allah a nemo mata ɗan marayanta. Ba shi da kowa sai ita, ita ma ba ta da kowa sai shi. Cikin ƙanƙanin lokaci labari ya kewaye unguwa, Din ɗin kaka ya ɓata. Sai gashi cikin daren nan gungun mazan unguwar, matasa da dattijawa, duk suka bazama neman Din, yayin da mata suka shiga suka yi ta shigowa gidan kaka suka zauna da ita ana ta rarrashi da jaje. A ɓangaren su Daddy kam, ko da labari ya riske shi akan ba a ganta a school ba, hankalin shi ne ya tashi, gashi ana ta neman lambar ta ba ta shiga. Hakan ya sa shi ma fitowa aka shiga neman da shi. Da farko police station suka nufa, inda daga nan aka ƙara komawa school ɗin don ƙara bincikawa. A gefe kuma aka kira school authority ɗin aka gaya musu abin da ke faruwa. Hankali tashe shi ma ya ƙara kira wasu manyan school ɗin suka ɗunguma suka yi school ɗin. Sosai aka shiga nema again, ana caji ko ina na school ɗin, sai dai babu ita. Hankalin Daddy ya tashi sosai. Hakan yasa ya baza jami'an tsaro a ko ina don nemo mishi tilan ɗiyar shi. Ita ma Momi hankalinta ya tashi sosai, tsakanin uwa da ya sai Allah. Sai gashi sai share hawaye take akai akai. Addu'a ta kawai Allah ya kare mata diyarta a duk inda take. Sai wajajen 11 ne kira ya shigo wayar Momi. Tana ganin kiran ta ji a jikinta cewar kira na da alaka da Zainab. Hakan ya sa ta yi saurin ɗagawa. Jin kukan Zainab ya sa ta yin sallallami, ta kira sunanta, wanda hakan ya ja hankalin Daddy da ke gefe. Baya zaune baya tsaye yana amsar kira ta ko'ina. To shi ne fa ya zo ya amshe wayar hannun Momi, inda a nan suka ji ainihin inda Zee ɗin take. A ɓangaren kaka kuwa, kwanan zaune ta yi a kan sallaya, don wajajen 12 tawagar neman Din suka dawo ba su gan shi ba, amma sun aje akan gobe da an gama sallar asuba za su ƙara bazama neman shi. Duk da sun kai rahoto a station ɗin unguwa. Abin da zai burge ka shine yadda kowa ke jajantawa al'amarin da kuma yadda kowa ya damu, don masha Allah Din mutum ne na mutane. Ba ya da matsala ko kaɗan, duk wanda ya buɗi bakin shi a wajen sai ka ji yana ta kwararo yabo ne a kan shi. Da ƙyar dai matan suka samu suka lallaɓa kaka ta bar kukan, sannan da yawa suka koma gida suna fatan Allah ya bayyana shi, inda wasu kamar su matar Malam Nasiru da wata dattijuwa tsarar kaka wadda suke amintaka sosai da ita suka taya ta kwana. Yadda kaka ta ga rana haka ta ga dare, don kwana ta yi zaune akan sallaya tana kwararo ma Din addu'o'in tsari a duk inda yake. Washe gari. To, ‘yan uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sabbin da zarar mun gode har kullum kullum kullum.